كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Ubangiji ta Allah ce kam taraku min jannatin wa uyun. Kam taraku, nawa nawa ne taraku suka bari min jannatin na gonaki, na kayan abinci, na lambu da kayan marmari, wa uyunin da kuma mare mare na ruwa, idanu na ruwa. Nawa nawa ne daga cikin dangin bohol da mutanen Fir'auna suka bari, gulabe da suka bari, ruwaye da suke bari wanda suke noma da su ko na rani ko na damuna ko wanda suke bayan fulawoyin su ruwa. Wa zuru'in, nawa nawa suka bari na shuka kala daban-daban, wa maqamin karim, da wurin zama kyakkyawa shine karim, wa na'amatin, da kuma ni'ima kanu fiha fakihin, wadda suka kasance suna ni'imtuwa a cikinta. Nawa nawa suka bari gashi kamar ba su taɓa yin su ba. Kazalika Allah ce kamar haka ne wa awrasnaha, sai muka gadar da dukkan abin nan da suka bari gawa qauman waɗansu mutanen daban waɗanda ba su ba. Dama Allah ce in yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. In ranar da Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku, sai ya halifantar da waɗansu a bayan ku, irin yadda yanzu ku halifofi ne na waɗanda suka riga ku, kuma sai a sa waɗansu su halifance ku. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard, Allah shine ya sanya ku mamaya a ban kasa, wannan ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan. To Fir'auna da duk abin da suka gina shi da mutanensa gaba ɗaya sai Allah ya gadar da waɗansu mutanen daban. Su waye waɗannan mutane? Kazalika wa awrasnaha bani Isra'il, kamar da yake cikin suratul Shu'ara, sune banu Isra'ilawa. Fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu, sama da ƙasa ba su yi kuka ga mutanen Fir'auna ba, ba su yi kuka ga Fir'auna da mutanensa ba lokacin da suka mutu. Shine fama bakat alaihim sama'u wal ardu wa ma kanu munzarin, kuma ba su kasance waɗanda aka jira su ba lokacin da lokacin azabar yayi, ba a yi jinkiri ba daidai da na minti ɗaya, daidai na sakan ɗaya ba a yi musu ba, azaba ta kama sanan take. Imamu Katada yana faɗa cikin tafsiri kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya rawaito cikin littafin sa na tafsiri da sanadi Hasan, cewa wato ƙasa inda mummuni ke ibada da sama inda ake buɗewa ayyukan mummuni kyawawa su shiga, lokacin da mummuni ya mutu ƙasar da kake ibada da a kanta sai ta yi kewa. Sama inda aikinka na alheri ke shiga da addu'o'inka da zikirinka da salatanka da sadakarka da kyautayinka duk sai ya yi kewa sanadiyar mutuwar ka kai mummuni. Amma idan kafiri ko ya mutu, yau dama ƙasa ta matsu da ya mutu ya barta, sama kuma dama ba wata kewa da za ta yi. Shine kuma bakat alaihim as-sama'u wal ardu, sama da ƙasa ba su ji kewar mutuwan kafiri ba. Wa ma kanu munzarin, kuma da ɗaya ma ba a jira su ba ko da minti ɗaya na wai cewa wai saboda a lokacin da azaba ta zo za a kama su da ita. Sai Allah ta
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
ولقد نجينا بني إسرائيل، حقيقة من tsamar da banu Isra'ilawa waɗanda suke tare da Annabi Musa alaihi salam, mun cece su, mun tsamar da su min al'azab al-muhin, daga azaba wadda suke ta wulakanci. Ma'ana ita ce azabar da Fir'auna ya so ya musu, domin da Fir'auna ya kama su to lallai da basu ji da daɗi ba. Min Fir'auna, mun tsamar da su ne daga Fir'auna. Innahu kana aliyan min al-musrifin, lallai shi Fir'auna ya kasance aliyan mai girman kai. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin, kamar yadda ya gabata baya. Innahu kana aliyan min al-musrifin.
Lalle shi Fir'auna ya kasance aliyan, mai girman kai, min al-musrifin, kuma yana cikin masu ƙetare iyakar Ubangiji. Wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. Wa laqad ikhtarnahum, hakika mun zaɓe su. Su suwa? Su banu Isra'il. Su banu Isra'ilawa mun zaɓe su da muka ba su nasara akan abokin adawar su Fir'auna. Ala ilmin, bisa ga ilimi muka zaɓe su, ba wai haka kawai abin ya zo bisa ga lalube cikin duhu nasarar da suka samu suka samu ba, kaddarawa ce daga wajen Ubangiji. Mun zaɓe su alal alamina, akan mutanen da suka yi zamani da su, muka fifita su akan banu Isra'ilawa. Idan an kwatanta su cikin al'ummatan baya, sun ninninka al'umma da dama matsayi, dan Ubangiji ta'ala ya zaɓi annabawa da yawa cikin su, ya zaɓi manya-manyan sarakuna da yawa a cikin su. Dan haka ne suke kyashin da aka tashi turo annabin ƙarshen zamani aka turo cikin Larabawa, dan me ba a turo cikin su ba tun da dama su suke da wannan matsayin tun da? Da haka kuma suka ki ba da gaskiya da shi. Wa atainahum min al-ayati, hakika mun ba su cikin ayoyi daban-daban, ma fihi bala'un mubin, abin da a cikin sa akwai jarraba mabayyaniya, wato mun jarrabe su, jarraba kuma iri biyu ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ce muna jarrabar ku da sharri, muna jarrabar ku da alkhairi, dukka dai wannan jarraba ce ta Ubangiji. Idan ya jarrabe ka kyakkyawar jarraba, sai kasance kai godiya gare shi, ka samu kuɗi, ka samu sarauta, ka samu lafiya. Idan kuma ya jarrabe ka kishiyar haka, talauci da wahalar rayuwa da cuta, to kuma sai ka yi haƙuri, sai ka koma zuwa gare shi. Hakika mun jarrabe su, wato mun ba su ayoyi wanda a cikin ayoyin da muka ba su akwai jarrabawa mabayyaniya. Sai Allah ce
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Inna ha'ula'i, lalle waɗannan, ana magana da mutanen Makka wanda Alkur'ani ke sauka lokacin su ne ke raye, la yaquluna, zaka ji suna cewa in hiya illa mautatun al'ula, ai ita rayuwa ba komai bace face kawai mutuwa ta farko da za mu yi, wadda in mun mutu kuma wa ma nahnu bimunsharin, ba za a sake farfado da mu ba. Da haka fa'atu bi aba'ina in kuntum sadiqin. Da haka ma suke cewa masu wa'azi fa'atu bi aba'ina, yo ku dawo da iyayenmu mana, waɗanda suka mutu bara da wanda suka mutu bara wancan da wanda suka mutu shekara 10, in kuntum sadiqina, in gaskiya ne ku manzanni da masu goyon bayan manzanni da gaske kuke yi, iyayenmu da suka mutu da su farfaɗo mana mu gansu. Wai kamar yadda mama guje ke cewa wai ita fa lahira ba wahala sai daɗi, wai dan da waya na bara da ya dawo, wai na bara da ya je sha wahala da ba sai gudu ba, tunda dai kaga ya zauna shiru bai dawo. Fatu bi aba'ina, ku kawo da iyayenmu mana, wai in kuntum sadiqin, inda gaske kuke. Sai Allah ce ahum khairun am qawmu tubba wallazina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin. Ahum khairun, shin su mutanen Makka ɗin nan da suke faɗawa manzon Allah wannan bakar magana, ahum khairun, shin su ne mafiya alheri, mafiya ɗaukaka da daraja da falala, am qawmu tubba, ko mutanen Tubba? Tubba wato suna ne daga cikin suna na sarakunan Yaman. Dukkan wanda ya mallaki Yaman a da ana kiransa Tubba, kamar yadda wanda ya mallaki daular Farisawa ana kiransa Kisra, wanda ya mallaki daular Rumawa ana kiransa Kaisar. To wanda ya mallaki ƙasar wato Yaman sai a ce masa Tubba. Da haka jam'insa shine Attababi'a, waɗancan kuma Kiyasira ko Kayasira, waɗancan kuma Kayasara. Kamar yadda sarkin Habasha sai a ce masa Najashi, wannan kambin sarautar ne, sunan sarautar, amma sunan kuma ya danganci wani sarki ne, kuma kowa da sunansa daban. An gane ko? Ahum khairun am qaumu tubba wallazina min qablihim, da waɗanda suke tun kafin su na mutanen da, ahlakanahum, duk mun halakar da su da suka kafirce mana, innahum kanu mujrimin, lalle sun kasance masu kafirce ma Ubangiji. Sai ce
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa ma khalaqna as-samawati wal arda, ba mu halicci sama da kuma ƙasa ba, wa ma bainahuma, da irin abin da ke tsakanin su na halitta, la'ibina, haka kawai dan wargi ba tare da manufa ba. Wargi ko wasa shine yin abin da babu manufa. Kamar ka kafinta yana yin kujera, ka ce dan me kake yi, sayarwa za ka yi? Ce a'a. Kyauta za ka yi? Ce a'a. A gidanka za ka sa? A'a. To wannan abin ya zama mai kenan? Wasa. To kamar haka ne yadda dan adam baya yin abu sai da hikima a ciki, to haka Ubangiji ta'ala walahul masalul a'la, wato baya yin abu sai da hikima. Ma khalaqna samawati wal arda ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqq. Ba mu halicci sama da ƙasa ba face sai akwai wata hikima ƙarƙashin yin haka din, walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su.